Alaihi wasallam, kuma manzo Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare sa yake cewa: man faddala zawjatahu ala ummihi, duk wanda ya fifita matarsa akan uwarsa, wanda ya fifita matarsa akan uwarsa. Kai kana ganin uwayenka ƙauye suke, ka zo birni, ka yi kuɗi ko ka yi karatu, ka samu wani matsayi, ka armi mace 'yan bariki, kana ganin uwayenka 'yan ƙauye ne, kana fifita ta akan uwayenka. Manzo Allah ya ce: fa alaihi la'natullah, to tsinuwar Allah ta tabbata a gare sa, wal mala'ika, da mala'iku, wan nasi ajma'in, da mutane gabaki ɗaya. Wannan duka ya tabbata akan wanda ya fifita matarsa akan uwarsa. Wanda za ka ga wasu in sallah ta kama ya sai ma matar shi gizina, shi kuma mamman shi ya ya sai mata leshi, wai dan tana ƙauye ita ba san gizina ba. Za ka sani, domin wallahi Allah ya ce fa alaihi la'na, manzo Allah ya ce fa alaihi la'natullah, tsinuwa Allah ta tabbata a gare sa, wal mala'ikati, da mala'iku, wan nasi ajma'in, da mutane gabaki ɗaya. La yuqbalu minhu sarfan, kuma bancin tsinuwa Allah da na mala'iku da na mutane gabaki ɗaya, ba daga nan ɗaya ya tsaya ba, kuma ba za a karfa masa wani aiki na farilla ne yayi ko kuma na nafila. Duk wani aiki da yi na farilla ko na nafila, in dai ya kasance yana fifita matarsa akan mahaifiyarsa, to ba za a karɓa masa wannan aiki ba. Illa an ya tuba ila Allah azza wa jalla, face sai ya tuba zuwa ga Allah maɗaukakin sarki da buwaya. Duk wanda ya kasance yana fifita matarsa akan mahaifiyarsa, tsinuwa Allah ta tabbata a gare sa da mala'iku da mutane ga baki ɗaya, sannan kuma ba za a karɓa masa aiki na farilla ba kuma na nafila in dai bai tuba zuwa ga Allah maɗaukakin sarki ba. Wa yuhsin ilaiha, ya koma ya kyautata masa, sannan za a gane cewa ya tuba, ya saurari wa'azi, ya tuba. Wa ya tulubu ridaha, kuma ya je ya nemi yardarta, ya je ya ce ta yafe masa, sannan ɗaya Allah zai karɓa masa tubarsa. Amma da inda bai je ya kyautata mata ba, ya je ya nemi yardarta, Allah ba zai yafe masa ba. Allah shi kiyashe mu. Rawahu.